Ministan Belgium Alexander De Croo ya ce yarjejeniyar za ta ba su damar numfasawa saboda irin halin ƙuncin da waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma iyalansu ke ciki tare da mutanen Gaza. Ƙungiyar ƙasashen Turai ta hannun kwamishinanta Dubravka Suica ta jinjina wa yarjejeniyar tsagaita wutar, yayin da ta ce EU za ta ci gaba da goyon bayan shirin tabbatar da zaman lafiya da farfaɗo da yankin. Isra'ila, wadda ta ce an kashe mata sojoji 408 a yankin, ta bayyana cewar ba za ta fice daga Gaza ba har sai Hamas ta saki ɗaukacin Yahudawan da ta yi garkuwa da su.
Bayan kwashe watanni 15 ana gwabza yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas, yanzu dai an kulle yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin ɓangarorin biyu sakamakon shiga tsakanin da wasu ƙasashen duniya suka yi ƙarƙashin Qatar. Masanin siyasar duniya Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa ya yi mana tsokaci a kai.
Ga duk wanda ya bibi wannan yaƙin da aka fara tun 7 ga watan Oktoba na 2003, watan wajen kwana 460 kenan, watan wata 15 ana wannan yaƙin, zai fahimci cewa siyasar duniya ta canza, sannan kuma an san wasu waye suke da aƙida, su waye ba su da shi, su waye suka fuskanci ɓangaren gaskiya da wa'anda kuma ba haka ba ne. Abin da ya sa na fahimci haka shine mun san asirin ƙasashen yamma ya tonu akan yadda suka ci gaba da baya ƙasar Isra'ila goyon baya da makamai da kuma kuɗaɗe na yin yaƙi. Sannan mun fuskanci wa'anda kuma suke son ci gaban duniya tun daga tara ƙasashen da suke cikin Tarayyar Turai da kuma ƙasashe wanda suke can a kudancin Amurka, kamar irin su Brazil, kamar irin su Colombia, wanda suka jajirce suka ce su sun ma yanke hudar jakadanci da ƙasar Isra'ila, wanda kuma duk ba ƙasashen musulmi ba ne. To za ka iya fahimta cewa duniya, wannan yaƙin da za a zo ƙarshe, za a samu wani sauƙi ne a duniya gaba ɗayanta a wannan yanayi na rashin yaƙi.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa kenan, masanin siyasar ƙasa da ƙasa. Dubban al'ummar Gaza ne suka fito kan tituna suna raye-raye tare da rungumar juna bayan da suka samu labarin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tare da sakin waɗanda ake garkuwa da su tsakanin Isra'ila da Hamas. Bayan da wani jami'in Amurka wanda ke kusa da masu shiga tsakani ya fara bayyana labarin cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin da aka shafa watanni 15 ana yi, Isra'ila ta ja hankali cewa akwai batutuwa da dama waɗanda har yanzu ba a cimma maslaha a kansu ba. Shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da cikakkiyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza, kashin farko kenan a yarjejeniyar zaman lafiya. Ghana ya ce sun yi aiki a matsayin tawaga guda da shugaba mai jiran gado Donald Trump. Da yake jawabi a fadar White House ko Maison Blanche 'yan kwanaki kafin ya sauka daga kan mukaminsa, Biden ya tattauna ko kuma ya ce tattaunawar kawo ƙarshen rikicin Gaza ita ce mafi sarƙaƙiya a ilahin lokacin da ya shafe yana siyasa. Wata sanarwar shugaban da aka yada a kafar talabijin ta ce akwai Amurkawa da dama daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su waɗanda za a saki. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Masu ababen hawa da ke amfani da iskar gas da ake kira CNG a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sun koka kan yadda suke shafa awanni a wurin bin dogayen layi kafin samun sayan makamashin sakamakon ƙarancin gidajen mai da ke sayarwa a faɗin birnin. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi daga Abuja ya aiko mana da rahoto a kai.
Wuse Zone 1, Kubwa, Gosa na daga cikin wurare kusan 10 da a yanzu haka ke da gidajen man da ke sayar da CNG. Amma babu inda za ka je daga cikin waɗannan wuraren baka shafe awanni kafin layi kai gare ka ba. Desmond Uzo wani ne da na samu akan layi a gidan man da ke Kubwa.
Every day before I go to work,
A kowace rana kafin na je aiki ina shafe awa 2.5 ina bin layi. Wannan wace irin wahala ce?
It's a horrific experience.
Wani mai motar haya Samuel Hassan ya ce kullum layin karuwa yake yi sakamakon ƙarin motoci da ake samu.
Kusan kullum ana releasing kaman 20 cars daga centers daban-daban. To kaga muna karuwa kenan.
Shi kuwa Maze in ba ne ke kiraye ga mahukunta.
If government really want to help us.
Idan har gwamnati tana so ta taimaka mana, ta kafa famfunan sayar da CNG kusan kowane gidan mai. Domin wannan wahala da muke sha na bin layi bai da bambanci da wadda muke sha a man fetur.
Just as we used to suffer for fuel.
To ko me masana ke cewa dangane da wahalar da masu ababen Hawa ke sha, Injina Yusuf Da'awa ga abin da ya ce.
Da gwamnati da gaske take, daga sanda aka fara maganar CNG nan zuwa yanzu, an samar da gidajen man, an samar da yanayi mai kyau ta yadda 'yan kasuwa za su zo su zuba kuɗin su, da tuni an samar wa da mutane sauƙi.
Ba a nan Abuja kawai ba, birane irin Kano da Kaduna da a yanzu haka ake samun ƙarin yawan ababen hawa masu amfani da CNG na buƙatar ƙarin gidajen mai da za a rinka sayar da makamashin domin sauƙaƙa musu. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Dakarun rundunar sojin Najeriya a ƙarƙashin runduna ta musamman ta Operation Fansan Yamma sun kai munanan farmaki akan ƙungiyoyin 'yan ta'adda a jihohin Sokoto da Kebbi a cikin wannan makon, kamar yadda ƙwararren mai tattara bayanai akan abin da ya shafi yaƙi da ta'addanci Zagazola Makama ya bayyana a jaridar sa ta Zagazola. A jerin samamen da suka kai yankunan ƙananan hukumomin Ilela, Tangaza, Gudu, Binji da Silame a jihar Sokoto da kuma Augi, Arewa, Argungun da Dandi a jihar Kebbi. Dakarun sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda 20 kada suka lalata sansanoninsu, lamarin da ya tilasta musu arcewa daga maɓuyarsu. A Najeriya, hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta ce an samu hauhawar farashin kayayyaki da ya kai kashi 34.80 a watan Disamban shekarar 2024, abinda ke nuni da ƙari akan kashi 34.60 da aka samu a watan Nuwamba. Shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya mayar da martani ga wasu limaman coci da ke kira da ya janye takarar neman tazarci a wani sabon wa'adi bayan shafe sama da shekaru 42 yana mulki saboda dalilai na tsufa da kuma rashin ƙoshin lafiya. Shugaba Biya ya mayar da martani ne ranar Talata lokacin da ya karɓi bakoncin wata jigo a jam'iyyar UDC mai adawa, inda ya ce kundin tsarin mulki ne ke shata cancantar takara amma ba bishop bishop ba. Hukumomin Libya sun taso ƙeyar ɗaruruwan 'yanci rani zuwa garin Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar. Galibin waɗanda aka koro sun shafe tsawon lokaci a tsare a gidajen yarin ƙasar cikin mawuyacin hali. Ga wasu daga cikinsu.
Dan gaskiya mun tar da walakanci kala-kala. Dan gaskiya a cikinmu mafi akasari gaba ɗaya babu wanda za a ce an tarda shi da wata ƙwaya ko wani shan wani abu ko wani gidan mata ko wani abu. Duka in ka ji wannan kazabi aka yi mana, har ga Allah ya ishe mu walakancin nan. Kenan ko da shugabanninmu ne suna iya dan rangwanta mana a samu ko wajen yin takarda ne ko yin wani fasfor ne wanda za mu shiga wata ƙasa.
Sai ka samu waɗanda duka ba wani lahin ini ba na kwana, wani an isko shi bacci da dare ƙari 3 na dare ƙari 2 an kama shi an kai an kulle, wani an isko shi kan hanya an kama shi, wani ya kan aikin shi an kama shi, babu lahin ini babu na kwana. Daga ciki kuma suka kai da suka kai mu suka rufe can a wurin da suke tsayar da mutanen wannan wuri, suka kulle kusan nan akwai mai shekara 5, wani akwai mai wata, wani mai wata 10, babu laihin ini babu na kwana. Shine muke ƙara godiya ga manyanmu da suka ɗauko nauyin mutum da a can har zauke nan mun zo lahiya, mun to lahiya, ga munan tare da mayya magabatan mu duka muna miƙa musu gaisuwa.
Wasu daga cikin waɗanda suka ɗanɗana kuɗarsu a can ƙasar Libya kenan. Aƙalla gawarwaki 100 aka fitar jiya Laraba daga haramtattun mahaƙun zinarin da jami'an tsaron Afirka ta Kudu ke ci gaba da yi wa ƙawanya tun watan Agustan da ya gabata. A wani yanayi da ƙasar ke ganin kakkausar suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ganin yadda mutane ke ci gaba da rasa rayukansu.